Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wata jaruman TikTok ta bayyana yadda auren 'ya'yan Sanata Barau zai kasance a jihar Kano. Shirye-shiryen sauya fasalin kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 sun fara yin nisa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Wata jarumar TikTok ta bayyana yadda auren 'ya'yan Sanata Barau Jibrin zai kasance. Ga alama 'yar TikTok ce kuma tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin 'yan TikTok da suke goyon bayan Sanata Barau Jibrin, inda ta bayyana cewa ba a ga komai a bikin 'yar Kwankwaso ba, saboda a cewar ta na Kwankwaso na state ne, shi kuma Barau Jibrin na gwamnatin tarayya ne.
Rabi'u Musa Kwankwaso ya aurar da 'yarsa. To ku jira namu, za a yi gagarumin bikin da ba a taɓa yin irinsa ba. DSP Sanata Barau Jibrin Maliya zai aurar da 'yarsa tare da 'yar gidan Musa Mujahid Zaitawa. Akwai manya-manyan baƙi, shugabannin ƙasa, gwamnoni, ministoci, sanatoci, manya-manyan malamai. Ɗaurin auren da Kwankwaso ya yi na state ne, mu kuma namu na federal ne. Kowa ya san state da federal akwai bambanci, ba ɗaya ba ne, namu ba irin nasu ba ne.
Shirye-shiryen sauya fasalin kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 sun fara yin nisa. Mataimakin shugaban Majalisar Dokokin Najeriya, Honorable Benjamin Kalu, ya bayyana wa gwamnonin halin da ake ciki a ƙasar nan. Jaridan Daily Trust ta wallafa cewa Benjamin Kalu yana shirin sauya wurare sama da 150 a kundin tsarin mulkin. Majalisar Dokokin Najeriya ta bayyana cewa ana shirin sauya abubuwa 161 a kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999. Shugaban kwamitin sauya tsarin mulkin kuma mataimakin shugaban majalisa, Honorable Benjamin Kalu, ya bayyana haka. Rahoton Channel TV ya nuna cewa Kalu ya bayyana wa gwamnonin Najeriya ƙoƙarin da suke yi na ganin an sauya tsarin mulki akan lokaci. Za mu ci gaba da nazari kan ƙorafi 161 da muka karɓa a kan sauya fasalin kundin tsarin mulkin shekarar 1999. Za mu ringa ganawa da tattaunawa akai-akai domin muna son sauyi da za mu yi ya fi na baya kyau, in ji Honorable Kalu. Daya daga cikin abubuwa da ake hasashe majalisar za ta mai da hankali akwai 'yan sandan jihohi, zaɓe daga ƙetare, shari'a akan zaɓe da sauransu. Ana kyautata zaton cewa zuwa ƙarshen watan Disamban shekarar 2025 majalisar wakilai za ta kammala aiki. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.